Har yanzu dai ana ci gaba da murza gashin baki a shafukan sada zumunta game da yaran nan da ake tsare da su na tsawon watanni 3 bisa zargin yunƙurin kifar da gwamnati. Wani abin ban sha'awa da wannan lamari, duk da cewa 'yan arewa ne abin ya shafa, amma ya ɗauki hankalin Najeriya gaba ɗaya. In ka ga yadda 'yan kudu ke faɗi tashi a shafukan sada zumunta ke ta mari akan wannan batu, kai ka ce al'amarin a can ne ya faru. Haka ma influencers namu na nan arewa ke iya bakin ƙoƙarinsu, duk da dai a zuwa yau lamarin ya fara sanyi a shafukan sada zumunta, kuma wannan ba ita ce abin da ya dace ba, domin aka yi shiru da wannan batu, yaran nan a iya ci gaba da garkame su. Aminu J Town ya sake komawa wajen waɗannan yara a karo na biyu, sannan ya tabbatar da abin da bajintan da wasu bayan Allah suka yi, ciki har da Aisha Umaira, na tallafawa da abinci da duk wani taimako da ake buƙata, tare da kuma bin kafan masu faɗa aji domin tabbatar da kuɓutar da waɗannan yara.
Alhamdulillah, yau mun je Kuje Prison, mun ga sauran yaran da aka ajiye. Kamar yadda na yi bidiyo jiya na gaya muku, yaran da aka kamo akan maganar sun fito zanga-zanga sun ɗaka tutar Rasha, an raba su kashi biyu. Ƙanana daga cikinsu, ƙananan cikinsu suna SAS office a nan garin Abuja, manyan cikinsu suna Kuje Prison da ke nan garin Abuja. Alhamdulillah, kamar yadda muka je jiya, yau ma mun je. Kafin na ci gaba da bidiyon nan, sai na jinjina mu wasu mutane guda biyu. Sakamakon idan mutum ya kuskure, muke fitowa social media muna faɗe-faɗe. Haka idan kai abin alkhairi, ya kamata mu jinjina maka. Allah ma subhanahu wata'ala yana so a yabe shi, sai yasa ko cikin sigar da ake so ka roƙi Allah shine ka mai kirari, ka mai yabo kafin ka roƙe shi ya biya maka buƙatarka. Ina ga bawan da Allah ya halitta? Duk mutumin da ya alkhairi, ku fito ku faɗa saboda ku ƙara mai ƙarfin gwiwa, wanda kuma bai da ra'ayin yi ya gane abu mai kyau ne shi ma yayi. Ina jinjina ma Aisha Humaira. Aisha Humaira jiya ta dafa abinci ta kai SAS office, yau ta dafa again ta kai SAS office, kuma ta kai Kuje Prison. Wannan zuwan ma tare da ni aka yi. Wallahi in na gaya muku irin abincin da ta siyo a Hadiza Balango take kai ma yaran nan, wallahi ba gori ba, ko a gidan iyayensu ba sa samun irin wannan abincin. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya biya mata buƙata duniya da lahira, Allah ya ji kan mahaifanta. Na jinjina ma Aisha Humaira matuƙa. Sannan ta ce ta ɗauki nauyin abincin yaran nan daga nan har a sake su, daga kan na Kuje Prison ɗin har wanda suke SAS office. Ta ɗau nauyin abincinsu, a kullum za a kai musu abinci sau biyu. Ta ɗauki nauyi da ruwa da duk abin da suke buƙata da magani. Muna matuƙar godiya, Aisha Humaira. Na biyu akwai Husna Dalhat. Wannan baiwa Allah ta jajirce ita ma. Jiya ta dafa abinci take away sama da guda 100 ta kai SAS office, wanda da ni aka je aka kai. Yau ma ta dafa abinci ta kai SAS office, kuma ta tashi ta tafi Kuje Prison. Ita ma ta ce yadda Aisha Humaira take ƙoƙari, haka za ta ci gaba da yi daga nan har a saki yaran nan. Kullum ta musu alkawarin abinci da ruwa. Wallahi yanzu abinci a wajensu har da extra. Allah ya saka muku da alkhairi. Wayannan mutum biyu, na ga jajircewanku akan wannan abun. Jama'a, yau mun je Kuje Prison, mun ga yaran nan. In taƙaice muku, har tela nan da yake ɗinka tutar Rasha, billahi ya shi na gani. To abin da ya mun daɗi shine na gansu cikin kwanciyar hankali, sakamakon sun kwantar da hankalinsu. Ban ce muku ba sa shan wahala ba. Majoratin su, ko in ce gaba ɗayansu, babu wanda ya taɓa shiga gidan yari a cikin su sai wannan karan. Kuma sun turo mu da saƙo mu gaya wa al'umma. Suka ce gudunmuwan da suka ga ana kai musu, su sun tabbata cewa aikin social media ne. In banda muryarsu ya tafi, halin da suke ciki ya tafi duniya ta gani, ba lallai samu wannan taimakon da suka samu ba, saboda jama'a da ba su san halin da suke ciki ba. Amma sanadin ƙarfin social media da aka bayyana wa duniya halin da suke ciki, suna ta ganin nasara kuma suna wa kowa fatan alkhairi. Abin da yake akwai shine, insha Allahu ana kyautata zaton, ba zan faɗi rana ba, amma nan da kwana 1 zuwa 2 zuwa 3, duk yadda za a yi, insha Allahu bayan Allah nan za su fita. Sannan ina kira ga al'ummar arewa. Yawanci idan wata kadiya ta taso, mukan zo social media mu ta maganganu akan ta na kwana 3 ne, kwana 4, kafin a samu wani sabon update din wancan ya fito tsirara, bidiyon wani ya fito tsirara, ku ɗauka. Kar mu daina magana akan issue n wayannan bayan Allah sai mun ga an fidda su, kowa ya tafi gidan iyayensa. Saboda majoratin waɗanda ke shigowa daga gwamnati suna cewa za su taimaka ma yaran nan, su ne masu ƙasa, su ne kaza, suna yi ne mun sani saboda koken da suka ga al'umma suna yi. Daga lokacin da muka daina maganan yaran nan a social media, wallahi wallahi suna iya mantawa da su, su bar su a matakin da suke. Duk da irin su Aisha Humairan da ita Husnan nan, Na ga yadda suke ta ƙoƙari wajen kiran manyan mutanen da suke da alaƙa da su na mutunci, suna gaya musu ku taimaki yaran nan, ku sa a sake su. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da zan kawo muku akan yaran nan sai abin da na gani da ido na, abin da ban sani ba ban sani ba. A nan ma ina ƙara magana na biyu. Jama'a, ku daina cewa an ce wai duk yaro ɗaya za a yi belin sai an biya naira miliyan 10. Ba haka bane. Maganar da aka yi shine mutumin da zai yi belin duk yaro ɗaya sai ya zama kana da level 15 a wajen aiki matsayin darakta, kuma sai an duba account ɗinka kana da naira miliyan 10. Ranar da za a ƙara zama a kotu, idan ka kasa kawo yaron da kai beli, za ka biya naira miliyan 10. Amma ba wai cewa aka yi duk yaro ɗaya sai an ba da naira miliyan 10 kafin a sake shi ya koma gidansu ba. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya saka wa duk wanda ya taimaka da alkhairi, wanda suke musu addu'a, da yan social media da kuka yada wannan abun har kukan yaran nan ya je nesa. Allah ya biya wa kowa bukatarsa, Allah kuma ya tsare mu arewa. Muna godiya.
To Allah ya saka musu da alkhairi. A can kudancin Najeriya ma dai batun ɗaya ne. Wannan shine Very Dark Man, mutumin da na da ɗaya daga cikin gaba-gaba wanda suka kawo wannan batu kafafen sada zumunta. A ƙarshe ya fito ya ce daga nan zuwa ranar Talata, muddin gwamnatin tarayya ba ta saki waɗannan yara ba, to za su haɗa kuɗin belin waɗannan yara su biya gwamnatin tarayya. Ya ce tun daga lokacin da ya tozali da waɗannan yara a cikin wannan mummunan hali, bacci ma sai dai ya sanɗe shi. A saboda haka ya ce za su yi taro sisi, za a yi karo-karo ga wannan tarin followers da yake da shi, ko da mai naira 100 ne za su haɗa, ko da mutum 10 za a iya fitarwa a rana guda.
I'm not going to lie, since I left the court on Friday, I've not been the same. I've not been able to sleep. I've not been able to eat properly. I've not been able to even work out, which is one thing that I love to do most. Because I would like sleep on my bed when the same children, 12 years old, that was with inside cell are still being locked up without food to eat. See them lean, look at their bones showing. Some of them, and I go sleep for my bed when I get the platform. I just want to say this. This video is not going to be long. This is to the federal government. If by Tuesday you don't release those children, we'll contribute that money that you want, we'll give it to you. Yes, now we'll set up a GoFundMe account. We'll gather the money, 10 naira. Everybody go contribute. How many followers I get? 1.8 million, almost 1.9 million. Make una send even if na 100 100 naira. Each one person. Make una send even if na 100 100 naira. Go multiply and we go pay una. Anywhere where e reach, even if na 10 boys we comot a day, we go do am. Yes, they say government is for the people, but this particular government is against the people. You lock up top say you say they carry flag. On top say you say they carry flag. These children, let me remind you that because their parents cannot afford to get them food anymore. How can I sleep? I get the platform, I go use am. If by Tuesday nothing is done, put up an account, 100 100 naira.